Excellency Mustapha Naburaska shine ya ɗauki kaso 90 cikin 100 na nasarar dawowa ta cikin wannan gwagwarmayar. Kuma za mu ci gaba da tarewa Kwankwasiya jifa daga duk inda wasu za su kawo jifa. Za mu ci gaba da yayata ayyukan alkhairin wannan gwamnatin, wanda dama gwamnati ce wacce baka san ta inda za ka yi mata adawa ba.
Wannan Bola Tinubu, abin da Buhari ya muku 'yan kudu, ya taimake ku, ya ba ku kayan aiki, ya yi muku ayyuka, mu ma 'yan arewa
ya zamana ana yi tare da shi, yana da hannu a yanda ake tafi da mulkin ƙasa. Amma mu arewa an yanke mu.
Ku rubuta ku ajiye, tenuwa ɗaya zai in ma ya wuce.
A yau abin da yake tafi da ni al'amari ne babba wanda da yawa al'ummar jihar Kano da ma duniya gaba ɗaya, musamman mutane 'yan Kwankwasiya, mutane masu daraja, 'yan uwana masu karamci da suke ta jira su ji me za su ji daga gare ni bayan gani na tare da jagoran wannan tafiya, Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso, uban kowa, uban Abu Salma, uban gwamna, uban kowa. To wannan na zo in tabbatarwa da duniya cewa Abu Salma ɗan Kwankwasiya ne, kuma mutum ne wanda yake cikakkiyar daraja. Ta ma tashi daga 100 bisa 100 ta koma 200 bisa 200, saboda kamfanin da nake rara gefe tana leƙawa ta taga, ko da dai masu gadin sun kore ni, ko da ma'aikatan sun wofantar da ni, to shi manaja mai kamfanin wanda ya samar da kamfanin ya kamo hannuna ya ce, "Zo wala Abu Salma, muna buƙatar ka a cikin wannan kamfani. Idan sarki ya yabe ka, to zagin bafade ba zai ɓata ma rai ba. Idan muna uwa ɗaya uba ɗaya da kai, idan ka ina kuka, idan wannan uwar tamu ta janyo ni ta goya ni a baya ta rarrashe ni, kai da muke ɗan uba da kai ko shaƙiƙi, dan ka ce kan ne shiru, ba zan damu ba, saboda uwarmu da ta haife mu tare ta goya ni." To ina godewa Allah akan wannan. Wannan jagora ya nuna dattako da daraja da kima, kuma dama wannan shine zai ba da dama mutane su fahimce ni, musamman 'yan Kwankwasiya wanda suka ji tsoron ko Abu Salma ya yi kuka ya yi tsalle saboda ba a yi mai SR ba, ko ba a bashi kuɗi ba, ko ba a yi mai auren zaurawa ba, ko ba a bashi. To yau dai 'yan Kwankwasiya za su yi mamaki, ga Abu Salma ya dawo bakin daga, ba a yi man mukami ba, ba a yi man auren zaurawa ba, a bashi komai ba. Yau ɗan Kwankwasiya zai kasa bacci iya tunanin kenan dama Abu Salma da gaske ba mukami za a yi mai ararrahe shi ba. Abu Salma dama abin da yake buƙata a janyo shi a
An ce wai alƙawara ne aka yi ma.
To ko da alƙawara ake mun ba a cika ba dai, gane yau a Kwankwasiya ba appointment, ba SR, ba SA, ba kowane irin mukami, ba a bani kuma kuɗi ba. Yau Abu Salma ya nuna cewa lalle da gaske ɗan halal ne, kawai abin da yake buƙata a janyo hijika, a mutunta shi, a girmama shi. Kuma na gode wa Allah na sami irin wannan girmamawa da mutuntawar, don haka ta fi mun komai, shi yasa ma na dawo da ƙarfi na ba mukami.
Ana ta gunagunin cewa Alhaji Warkal ne shige ma gaba har ka samu ganin shi Madugu.
To a nan dama da baka yi wannan gaba ba, zan ambaci wanda ya wuce gaba na gama dugu, domin tarihin siyasa ta ba zai cika ba idan ban ambaci wannan bawan Allah ba. Wannan bawan Allah shine Excellency Alhaji Mustapha Naburaska. Excellency Mustapha Naburaska shine ya ɗauki kaso 90 cikin 100 na nasarar dawowa ta cikin wannan gwagwarmayar. Don haka duk wani ɗan Kwankwasiya da ya ji farin cikin dawowa Abu Salma bakin aiki gadan-gadan, to ya fara tunawa da Naburaska ya gode mar.
Baka ganin za a ce ɗan nanaye ya ja malami?
Eh, ai dama shi Naburaska ban yaba mar a cewa ya kware a tafsiri ko hadisi ba. Ban ce Naburaska ya kware a harkar da'awa ba. Yanzu kana shaida Abu Salma ne a matsayin sa ɗan Kwankwasiya, ba Abu Salma a matsayin sa ɗan Izala ba. A babin siyasa Naburaska wannan idan ce mai Excellency kuma Alhaji Mustapha Naburaska mutumin kirki ne wanda a Kwankwasiya ya yi wa Kwankwasiya aikin da waɗansu masu appointment a Kwankwasiya ba su yi ba, domin ya ajiye girmansa da matsayinsa, ya yi ƙasa da ni. A lokacin da ikira ni, inda ta ne ni Abu Salma na sayarwa ne, ko nawa ne ya shirya ya bani dan kar Kwankwasiya ta riƙe ni ta rasa ni. Ya shirya i kashe ko nawa ne ya bani. Na ce a ba kuɗi nake so ba ranka ya daɗe, amma ko nawa ne zai sayi zamana a Kwankwasiya. To kaga irin wannan suna Kwankwasiya aikin da yawa mutane bai sani ba. Don haka na gode mar akan wannan. Ba wani abu ba ne wanda ya wuce ka yabawa mutumin da watakila akwai waɗanda aka ba su appointment da manyan ofis don su ringa riƙe irin makar su fita, amma ba su yi abin da ya ba. Don haka ba laifi in na yaba mar. Akwai Sagagi, shugaban ma'aikata ne wanda ya kamata in yaba mar, in gode mar. Lokacin da na yi tsalle iya cikin wanda duk girman mukaminsa ikira ni saboda ya riƙe ni a Kwankwasiya. Wannan bawan Allah dattijan kirki ne wanda ya kamata in yaba mar. Akwai mai gidana Wanda dama tarihi na a Kwankwasiya ba zai cika ba in ban ambace shi ba, shine SSG Dr. Baffa Bichi, dattijan kirki, wanda ya kai ni har ofis ɗinsa na sakatare, ya ce, "Abu Salma, kana kuka, mai aka yi ma?" To iya wannan tambayar da imin lallashi ce a matsayin mukaminsa. Ina gode ma akan wannan. Akwai matasa 'yan
An ce wai amma yayi wani ɗan dunkuli ai bayan rashin.
Wa fa?
Shi SSG ɗin.
To SSG tun da ce da mai gidana ne, ai ko ya yi dunkuli ko bai dunkuli ba, wanda aka ce ya haife ka ya goya ka, to ai kaga ya gama maka dunkuli. Kuma SSG ko bai baka komai ba, zai iya sa maka rigar da zaka je ka ci abinci. Kuma dai ni abin da nake cewa akan sa ba komai in ba alkhairi ba. Wannan shine. Akwai 'yan Kwankwasi, abin da nake so in ce shine Abu Salma ɗan Kwankwasiya ne, kuma za mu ci gaba da tarewa Kwankwasiya jifa daga duk inda wasu za su kawo jifa. Za mu ci gaba da yayata ayyukan alkhairin wannan gwamnatin, wanda dama gwamnati ce wacce baka san ta inda za ka yi mata adawa ba. Shi yasa ko da na tashi fita sai na ce ban koma na guri ba, amma na taka burki, saboda ban san ta inda zan wa wannan gwamnatin adawa ba saboda ayyukan alkhairin da take.
Amma wai an ce tun daga Maitama gidan Madugunku ka kasa cire wannan hular ta ka haka ta har Kano, ko ka cire ma ka sha iska.
A'a, to ai hular da Kwankwasa isa ma da hannunsa, ai da wahala ta yi zafi, iska me zan sha? Ai hular da Kwankwasa isa ma da hannunsa, hula ta ce ba ta yi rawa za ta faɗi. Jagora Kwankwasa da kansa ikama ta igyara mata zama. Zafin ai ba ta yi zafi ba. Wannan hula ce wata take ɗauke da AC a kanta, saboda ga inda ta fito guri ne na daraja da kima.
Ba ka ɗan cire ka wanke ta ba?
To kai ka ga ta wannan hular? Ai wannan jin hular da Kwankwasa ya sa mutum da alama ta yi datti, ai ba ta datti ba wannan hular. Saboda haka dai a taƙaice, a wannan abin da nake so in miƙa saƙo shine ina so in sanar da dukkan 'yan Kwankwasiyar da na yawa laifi, saboda akwai rahin daɗi lokacin da 'yan Kwankwasiya suka ga mutum kamar Abu Salma ya yi tsalle. To ina so in sanar da su cewa abin da kuke zato ba shi ba ne. Abu Salma bai yi tsalle saboda mukami ba. Shi yasa yau ga Abu Salma ya dawo ba mukami, dama ba shi ke nema ba.
Ina sauran waɗanda kuka yi tsallen tare?
Eh, waɗanda muka yi tsalle tare, wataƙila abin da isa su kuka ba shine yasa ni kuka ba. Wataƙila ni na yi kuka ne saboda an ajiye ni a gefen hanya, ba a ɗauko ni an kawo ni gida ba. Wataƙila wani kuma ya yi kuka ne duk da iya cikin gida, shi abinci ne yake son a dinga samun nahi ya fi na kowa yawa. To don haka ni abin da nake fata, a ɗauko ni daga kan hanya a goya ni a kawo ni cikin gida. To an yi min, ni an min komai. In akwai wani abu da zai biyo baya, to yanzu ne zai biyo baya bayan Abu Salama ya dawo.
To a ƙarshe me za ka faɗa 'yan jam'iyyar APC da a da suka sa rai, wasu ma sun yi maka tayin ka taho?
To abin da nake so in ga yan jam'iyyar APC shine tun da dai ni ban taho ba, to ya kamata su su taho. Tunda sun yarda da Abu Salama mutum ne mai nagarta, har suka ce suna buƙatar shi, to tunda suka ga Abu Salama ya tsaya ya hango ta nagarta wacce wataƙila ba su hango ba, to su zo mu tafi. Kuma a yanzu matsayina ya kai na fara yawa mutane wanka, dan tunda Kwankwasa ya samun hula, to ina ganin ni kaina zan iya fara sawa mutane hula.
Yanzu suwa da wa kake sa ran za ka
Eh, a kaga insha Allah akwai irin su dan baba na Gawuna. Kaga wannan mutum ne wanda yake duk da dai iya da tsayi, in dan rankwafa zan iya samun hula da kaina. Akwai irin su Ahmad AK da dai duka sauran matasa, har kafin tsallaka kansa Aisha Humaira in Allah yadda. Tunda in Kwankwasa ya sama hula, ai abu ne mai sauƙi kai ma ka fara sawa mutane hula.